Labaran ƙarshen mako.
Labarun ƙarshen mako. Assalamu alaikum masu kallon mu da sauran mu, barkanmu da sake saduwa a cikin shirin labarun ƙarshen mako wanda ke zo muku daga tashar Zamani Media Q. Ga kanun labarun. Za ku ji cewa mataimakin shugaban majalisar dokokin jihar Katsina, Right Honorable Abdul Haruna Bunka, ya wakilci gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda PhD, wajen miƙa naira miliyan 1 ga iyalan jami'an tsaron CWC da ya rasu sakamakon arangama da suka yi da 'yan ta'adda a garin Kirtawa da ke ƙaramar hukumar Safana. Hukumar NDLEA ta kama masu laifi 919 tun daga farkon shekara ta 2023 a jihar Katsina. Gwamnan jihar Katsina, Malam Dikko Umar Radda, ya kaddamar da sabbin motoci bus guda bakwai a cikin ƙudurin gwamnatin sa na samar da hanyoyin sufuri ga al'ummar jihar Katsina. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta kama masu sata da sayar da yara. Kuma bisa ƙoƙarin da yake wajen ƙarfafa gwiwar jami'an CWC, Honorable AJ ya bai wa rundunar da ke kula da yankin naira 100,000 domin su ƙara jan ragamar wajen kiyaye rayuka da dukiyoyin al'umma. Haka kuma Right Honorable Abdul ya yi amfani da wannan dama inda ya jajanta wa wasu mutane na garin Kimfau bisa hatsarin mota da suka samu, inda daga cikin su wasu suka rasu, wasu kuma suna asibiti domin karɓar magani. Sannan ya ba da gudunmuwar naira 200,000 gare su. Hukumar da ke yaƙi da hana sha da fataucin miyagun ƙwayoyi ta ƙasa a jihar Katsina, NDLEA, ta kama mutane 919 da ake zargin su da safarar miyagun ƙwayoyi a Katsina tun daga farkon shekara ta 2023. An dai kama su ɗauke da fiye da kilogiram 563 na nau'in ƙwayoyi da kuma kilogiram 450 wanda duk zallar tabar wiwi ce. Game da waɗanda aka kama, an kama maza 894 inda aka kama mata 25, wanda jimlar su ya kai adadin mutane 919 a Katsina. Kamar yadda muka samu cewa kwamandan hukumar a Katsina, CN Hassan Sani Abubakar, shine ya shaida hakan a lokacin taron manema labarai a harkatar hukumar ranar Alhamis 28 ga watan Disamba shekara 2023 a yayin taron ƙarshen shekara a rundunar da ke gudanarwa. A cewar kwamanda ɗin hukumar, sun gurfanar da masu nau'in mutane 98 a kotu daga cikin waɗanda suka kama, inda aka yanke ma 76 hukunci, wanda aka samu maza 74, mata guda biyu. Kwamandan ya ce duk a shekara ta 2023 sun ɗan samu ƙalubale ga masu fataucin miyagun ƙwayoyi, amma sun jajirce kuma sun yi aiki tukuru wajen yakar ayyukan shaye-shaye a jihar Katsina. Ya kuma gargaɗi kan duk wani yunkuri na kawo cikas ko tsorata da jami'an NDLEA wajen gudanar da ayyukansu, yana mai jaddada cewa irin katsalandan da wasu fararen hula suka yi laifi ne kuma ba za su sa masu ido ba. Idan dai za a iya tunawa, gwamnar da lokuta da suka gabata ya sau sabbin motoci guda 40 ga hukumar sufuri ta jihar Katsina domin inganta harkokin sufuri a jihar Katsina. Da yake jawabi a wajen bikin kaddamar da gudana a gidan gwamnatin jihar Katsina, gwamnar da ya bayyana cewa KSTA na taka rawa gani wajen inganta sha'anin sufuri da kuma kawo sauƙi ga al'ummar da ba su da ƙarfi a jihar Katsina. Ya ci gaba da cewa a lokacin da ya amshi ragamar shugabancin jihar Katsina, ya bayar da umarni ga shugaban hukumar sufuri ta jihar Katsina da su riƙa sayan sabbin motoci akalla guda ɗaya a kowane wata daga cikin ribar da suke samu domin ƙara yawan motoci da inganta sha'anin sufuri a faɗin jihar. Daga ƙarshe ya bayyana cewa tuna aiki yayi nisa na samar da mazauni na dindindin ga hukumar da ke hanyar Ɗanɗago. Rundunar 'yan sandan jihar Kano ta yi nasarar kama wani gungun mutane da suka kware wajen satar yara da kuma safarar su zuwa waɗansu jihohi a kudancin Najeriya. A wata hira da ta yi da BBC, mai magana da yawun rundunar SP Abdullahi Kiyawa ya bayyana cewa 'yan sandan sun yi nasarar cafke wasu 'yan ƙungiya da dama waɗanda ke gudanar da miyagun ayyukan nasu a tsakanin jihohin Kano da Bauchi da Anambra da Imo da kuma Lagos. Ya ce a ranar 15 ga watan nan na Disamba ta shekarar 2023 an kama wata mata mai suna Comfort Amos mai shekaru 45 a tashar manyan motocin Safa da ke Mariri a Kano a lokacin da take ƙoƙarin jigilar wani yaro, Abdulmutallif Sa'ad, mai shekara 5 zuwa jihar Lagos.
An gano cewa an sace Abdulmutallib ne a ranar 12 ga watan Disamba ta shekarar 2023 daga unguwar Zango Kwatas da ke jihar Bauchi. Binciken da aka gudanar ya kai ga kama wasu da dama da suka hada da Chika Exubu da Joy Nzelu da Clement Ali da Emeka Ikedugu, dukkansu mazauna Kano, waɗanda ake zargin su da hannu a cikin ayyukan ƙungiyar. A halin yanzu mun kamo mutane guda tara, kuma an samo yara guda bakwai a wurinsu waɗanda shekarunsu na haihuwa daga 3 ne zuwa shekara 8, in ji shi. SP Kiyawa ya ƙara da cewa yaran da aka fara samu, Abdulmutallib Sa'ad, wanda har an sauya masa suna zuwa Ifeanyichukwu, an sayar da shi ne akan kuɗi naira 480,000. Kuma daga shi an sami wata yarinya mai suna Asiya Muktar, wadda aka sauya mata suna zuwa Chioma, ita kuma an sato ta ne daga jihar Bauchi, kuma ita ma an sayar da ita akan wannan farashi na naira 480,000. Kuma halin da ake ciki suna hannun 'yan sanda, kuma an gudanar da bincike bisa ga umarnin kwamishinan 'yan sandar jihar Kano. Rundunar ta bayyana cewa an gano iyayen akasarin yaran da aka ceto, waɗanda a halin yanzu suke cikin ƙoshin lafiya. SP Kiyawa ya ce waɗanda ake zargin suna da hannun 'yan sanda, kuma ana kan gudanar da bincike kan lamarin.
Wasanni.
Arsenal ba za ta iya cefane ba a Janairu. Manchester United ta bi masu son Guirassy. Arsenal na sha'awar sayan ɗan wasan bayan Bayern Munich, Matthijs de Ligt, ɗan Netherlands, amma kuma kila ne cinikin ya tabbata a bazarar nan. Arsenal ba za ta iya sayan wasu sababbin 'yan wasa ba a watan Janairu, sai lalle ta rage wasu. Hakan ya sa kila Mikel Arteta ya bayar da fifiko wajen karɓa da bayar da aron 'yan wasa. Makomar Roy Hodgson a matsayin kocin Crystal Palace na cikin rashin tabbas, saboda ƙungiyar na nazarin ɗauko Steve Cooper, wanda Nottingham Forest ta kora a watan nan. Wataƙila Roberto Firmino ya bar Al-Ahli bayan wata 6 da komawa ƙungiyar ta Saudiya, amma kuma wasu ƙungiyoyin ƙasar irin su Al-Shabab da Al-Ettifaq da Al-Fatih da Sheffield United da kuma wasu ƙungiyoyi na Turkey na sha'awarsa. To jama'a, duka duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na labaran ƙarshen mako na wannan sati, sai kuma wani sati idan Allah ya kai mu.
Sunana Alawiya. Aikace-aikacen gidana baya taɓa hana ni na ɗauko wayata na duba abin da nake so, musamman na wani kamfani mai suna Zamani Media Crew Katsina. Muna ƙaruwa da su musamman ta hanyar bibiyar su a wayoyinmu. Ni Alawiya ina shiga fejin su, musamman Instagram, WhatsApp da sauransu, musamman YouTube channel ɗinsu akwai nishaɗantarwa, faɗakarwa, haɗe da ilmantarwa. Zamani Media, tashar al'umma.
Sai ku ziyarci shafinmu www.zamanimediacrew.com.ng.